Da ya ga ta jera kusan sau uku a jere ya sa shi miƙewa riƙe da littafin. Ta bi shi da kallo don ko inda take bai kalla ba har ya je ƙofa. Sai da ya kama handle ɗin zai murɗa ya furta kalmar "thanks" tamkar mai ciwon baki. Kin cewa komai ta ita ma, don Rauda ba dai zuciya ba. Hakan ya sa shi waigo ta lokacin da yake saka kafarsa ɗaya a waje. A mamakinsa sai ya ga kanta da kufa akan Alƙur'ani. Duk da kafin ya waigo ɗin yana jin idanuwanta ne a kansa. Lips ɗinsa na ƙasa ya kamo da haƙori ya tura cikin baki, tare da cije shi da ƙarfi. Kafin ya galla mata hararan wannan abar ko, ya fice yana kwafa. Tana jin ya rufe ƙofar, ita ma ta sake ɗagowa ta dalla ma ƙofar harara da murguɗa bakinta. Kafin ta rufe Alƙur'anin ta cire hijab ta haye gadonta. Bayan ta kashe fitilar ɗakin gaba ɗaya, ta bar lamp na gefe side drawer ɗaya kawai. Nan kayan da ya ci abincin ma bata bi ta kansa ba, tunda ta san bata da ƙarfin kai su kicin. Tun daga wannan ranar Rauda bata sake saka shi a idonta ba, sai dai ta gansa a talabishin. Kai ko ƙannensa da ke a gidan bata tunanin ya ma san da zaman su. Oho, ita ina ruwanta. A ganinta wannan matsalar su ce shi da su. Kamar koyaushe tana yawan yin baƙi, don yau da ta kasance Alhamis ma ta samu baƙuncin wasu matan gwamnoni guda huɗu. Dukansu manyan mata ne da za su iya haihuwar ta ko ma yin jika da ita. Amma yadda suke mata kalamai cikin girmamawa da kwantar da kai, ba ta son ta dinga tsinewa da tsige mulki da siyasa a zuciyarta ba ma. Yau banda mulkin babu ta yadda waɗannan matan za su iya ko kallonta. 'Yar aikinsu ma sun fita shekaru, ilimi, wayewar rayuwa da ma ta siyasar. Amma dan abin kunya sun zo gabanta suna damunta da wani "Your Excellency" da ranki ya daɗe. Ta ja tsaki a ranta tana ƙara jin takaici da ba ma inuwar mulkin suna baƙar inuwa. A ɓangaren shugaban ƙasa kuwa ya sake komawa matuƙar busy don abubuwa ne birjik saman kansa, musamman na talakawansa da suka zuba ido da kunnen sauraron fara jin naɗe-naɗen muƙamai. Tunda sun san wannan hanyar ce kawai shimfiɗar fara musu aiki. A nan kuma cikin gida ga su tsohon shugaban ƙasa sun tasa shi gaba akan tursasa shi amincewa buƙatunsu, kamar yadda Godfather nasu ke control nasu su ma a bayan fage. Sai dai taurin kai da tsaurin ido na Ramadan ya sa shi jajircewa akan maganarsa ta farko na yarda da sharaɗin 50-50, amma ragamar zaɓin speaker na hannunsa. Su kuma sanin tasirin speaker ɗin a gare su yasa suka ce sam ba za ta saɓu ba. Ga list ɗin shugaban ƙasa na cabinet ɗin da suka kasance zaɓinsa, duk yara ne matasa da ba su wuce 35, 40 zuwa ƙasa ba. Ma'ana duk sa'anninsa ne, waɗanda za su ɗara shekarunsa ƙalilan ne. Tabbas jayayyar ta fara gudunmawar manyan jam'iyya, domin ko ta wani fannin a tsorace suke da dagiyarsa. Ba komai ya jawo hakan ba sai zuwansa ƙasar Najeriya. Dan bayan zaman tattaunawa da sauran shugabannin Afirka da suka yi a Najeriya, shugaban ƙasar Najeriya ya yi zama na musamman kuma na sirri da shugaban ƙasa Ramadan ɗin. Kuma har zuwa yanzu babu wani bayani da ya fita akan tattaunawar tasu ta kowane fannin na ƙasashe biyu. Daga can bayan fage kuma Godfather nasu na ci gaba da shirye-shiryen tsara ta yadda za a halaka dattijan arziki Alhaji Hamid Taura da suke kallon shi ke ba da gudunmuwar kafiyar Ramadan kai tsaye. To bayan dai an turza an kuma tarzo, dole su Alhaji Usama suka amince suka sakar ma Ramadan tashi jayayyar, ba dan ya fi ƙarfinsa ba, sai dai akwai wata a ƙasa. Bai yi wani farin ciki ba dan ya san a yin hakan da suka yi kai manufa mai ƙarfi. A cikin kwanaki 3 kacal da amincewar tasu aka yi zaɓen fidda gwani a majalisa, don sai da su ne za a gabatar da jerin sunayen cabinet na shugaban ƙasa da ma duk wasu mukamai da ya shirya tsaf. Duk da akwai ɓoyayyen zaɓi, hakan bai hana ba ma 'yan majalisa damar yin zaɓen fidda gwani ba akan speaker ɗin ba. Daga ƙarshe dai dole aka nuna zaɓin bayan fage, ba don hakan shine fatar wasu 'yan ƙasar ba da ma wasu a cikin 'yan majalisar. Musamman da ya kasance babu wanda ya san da ainihin speaker ɗin sai da aka ga sunayensu. Don haka zaɓin ya fama kowa matuƙar mamaki da sanya mafi yawan al'ummar ƙasar na ya farin ciki da sake ganin kimarsa. Musamman matasa da aka ɗauko matasa 'yan uwansu da ko a wajen zaɓe ma ba a yi tunanin za su kai labari ba. Amma aka aza a kujeru guda biyun da bayan kujerar shugaban ƙasa sai su a faɗa a jin ƙasar. Don kuwa duk matasa ne su ma masu ƙwazo da aka zaɓe su da yaƙini tun daga jihohinsu. A ɓangaren manyan kuma da shugabannin jam'iyya, hakan ya yi matuƙar ƙona ransu da sake jin tsanar Ramadan. Ta ya zai ɗauko yara ƙanana ya ɗora kan shugabancin manya bayan ga wanda ma suka haifi ubanninsu a wajen ba a ba su ba? Wannan zaɓin speaker ya sa a ranar sau kusan uku jam'iyya da shugaban ƙasa ya fito suna zaman meeting, wanda ko guda a ciki ba a gayyaci wani na jikin shugaban ƙasar ba kuma. Rauda kanta da ba sanin menene siyasa ko mulki ta ba, zaɓin ya mata 100%. Ta kuma saka su a cikin addu'o'inta sosai akan Allah ya ci gaba da tallafa musu wajen ɗaura mutanen kirki bisa muƙaman da dole sai da su ne mulkinsa zai tafi cikin nasara da sauke haƙƙi.
Bayan fidda speakers, shugaban ƙasa ya ci gaba da wasu naɗe-naɗe da suka shafi ofis nashi da suka sake ba da mamaki. Masu ba su shawara akan fannoni da dama na mulkinsa da sauransu. Akwai manyan dattijai da aka san su, aka san jajircewarsu wajen faɗar gaskiya da yin gaskiya akan ayyukansu da ma tsaurinsu. A zaɓin nasa ya kasance akwai matasa masu jini a jika irinsa, ya matuƙar sake ɗaukar hankalin talakawan ƙasa a kansa. Har yanda wasu ke nuna masa ƙauna ma sai ya baka tsoro. Yayin da dattijan ƙasar Naya, musamman waɗanda suka ƙwallafa rai a mulkin, suka fara shaƙa daga takun na shugaban ƙasa. Don suna masa wani kallo ne kamar na takun saƙar nuna kishin matasan ƙasar da mayar masa martanin sun babake komai a baya su ma. Hakan ya sa ba 'yan jam'iyyarsa kawai ba, har wasu 'yan jam'iyyun da sarakunan gargajiya suna zaman yin mitin da tattaunawa take-taken Ramadan ɗin. Sarai yana jin wasu abubuwan da ke faruwa, amma sam ya biris kamar kunnensa a toshe yake. Idanuwansa kuma a makance. Ya yi matuƙar mai da hankali wajen tsara yadda yake buƙata a tantance masa cabinet nashi da taimakon manyan mutanen da ke zagaye da shi na kirki, duk da akwai masu fuska biyu kuma a cikinsu dai su ma har ma a matasan. Kafin su amshi muƙaman da ake burin ba ma kowannensu. A daren yau manyan dattijan nan da al'amuran suke keɓantattu ga al'ummar ƙasa suka yi zaman tattaunawa na musamman a tsakaninsu dangane da ganin bayan Alhaji Hamid Taura da zukatansu ke raya musu komai shugaban ƙasa Ramadan yana yi ne bisa umarninsa. Wato a zahiri dai Ramadan shine shugaban ƙasar Naya, amma a baɗini Alhaji Hamid Taura shi ke mulki, kamar da yadda suke ga sauran shugabannin baya, wanda shi ma Ramadan ɗin haka suka tsara a kansa. Sai dai tun kan aje ko ina ga komai na shirin sukurkurce masu. A cikin tattaunawar tasu ne Oga kwata-kwata ke ambaton a wannan gaɓar ya kamata matar shugaban ƙasa ta nemi ofis nata. Cikin mamaki sauran duk suka dube sa, don san ba su fahimci muhimmancin yin hakan ba a gare su. Dan murmushi ya saki tare da ɗaukar kofin abin da ke gabansa ya zuƙa ya ijiye. Cikin ɗacin rai ya ce, "Na fahimci a yanzu da kujerar First Lady kawai za mu iya fara yaƙar wannan yaron. Tun kan al'amarin nasa ya ƙara nisan kiwon da bola sai ta fi mu daraja. Amma ranka ya daɗe, ko ka manta First Lady Sweet 17 ce, sannan girman kawai iyakar karatunta zero level ne, babu abin da ta taɓa sani a siyasa balle sha'anin mulki. Rayuwar ma yaushe ta gama fahimtar ta? Duk wannan raunin nata ne ya sa ni tunanin a bata ofis." Shiru suka yi suna sake ninkaya a nazari, don har yanzu ba su ga wani amfanin hakan ba a gare su. Sam sai tsagwaron kwama tala da shirman da ƙasar tasu ke tunkara. To amma sun san halin oga da shegen zakule-zakule, sai dai duk sanda ya zakulo abu zaka samu mai muhimmanci ne a gare su daga baya. A lokacin da suke can suna tattaunawa yadda First Lady Rauda Dauda Hutawa da ta koma Rauda Ramadan Taura za ta mallaki ofis a nan Taura House, Ramadan da ke ganawar sirri da kakansa ke zaune a keɓantaccen falon baƙi na Alhaji Hamid ɗin, suna tattauna muhimman batutuwa. A cikin tattaunawar tasu ne kuma Alhaji Hamid Taura ya ma Ramadan batun saka Rauda a makaranta ta ci gaba da karatu, don hakan na da matuƙar muhimmanci a mulkinsa da ita kanta. Ramadan da ke kai yankan kilishi bakinsa ya wani ɗan guntun murmushi da bai da maraba da takaici. Kafin cikin tausasa harshe ya ce, "Babu wannan sai na so nuna maka akan auren nan. Ta ya za a yi shugaban ƙasa da mata mai matakin zero level a ilimi, sannan 'yar shekara 18 ta yi yarinta da yawa? Wannan duk ba damuwa ba ne Ramadan, sai ma ka fi jin daɗin control nata yadda kake so. Za ka ce ni na faɗa maka nan gaba idan idanuwanta suka buɗe akan abin da kake ganin kai ba za ta iya ba. To amma Bafi, ni a wannan gaɓar ma ban ga amfanin yin karatun nata ba, dan ni dai yanzu ba zan bari ta ƙetare ƙasar na ya ƙaro ilimi ba. Sannan ba ni da sha'awar iyali na shiga harkar siyasar nan. Sosai tunanin ka ya sa ni farin ciki, sai dai kuma bai da nasaba da daƙile mata zancen ci gaba da neman iliminta. Ba lallai sai ta je ƙetaren naya ba, a cikin ƙasar nan dama ya kamata ta yi. Kai kanka hakan kima ce a gare ka da ƙara ba ma talakawa hope game da mulkin ka. Za ta iya shiga duk jami'ar da take so a ƙasar nan ko kuma ta yi online school na ƙasashen ƙetaren in ma su take so. Amma zamanta babu karatu ba zai yiwu ba. Ko da ba za ta shiga siyasa ba, akwai abubuwa da yawa da suke buƙatar ta a mulkin ko da kai da ita ba kwa buƙatar ta kasance a cikin ku. Ɗan jim Ramadan ya yi, sai kuma ya ɗan ɗage kafaɗa da ci gaba da cin kilishinsa. Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi kawai ya faɗa ya tsuke bakinsa. Shi ma Baffi bayan murmushi ba abin da ya yi, ya ɗauko masa wani zancen da ya shafe su kuma. Yau ta kasance Asabar. Ramadan na gida bai fita ko ina ba don yana buƙatar hutu saboda dakta ɗinsa ya tabbatar masa suga nashi ya yi low. Sannan jininsa ya haura sama, alamar hayaniya ta fara masa yawa. Shawarar dakta ya bi don a yanzu yana matuƙar buƙatar ganin ingancin lafiyarsa fiye da baya, ko don ya samu damar sauke haƙƙin mutane a kansa. Barcin safe ya yi sosai har ta kai su da ba su yi tunanin yana a gidan ba. Kusan 12 rana su Lubna na baje a bedroom na sama, wanda a tsarin shugaban ƙasa da iyalansa ne kawai ke da hurumin zaman cikinsu. Zaune suke a baje, kowa na sabgar gabansa.
Ga kayan ciye-ciye da suka saka Kuku ya shirya musu. Wasu ko an yi oda nasu ne a wajaje daban-daban. Su duka ukun babu mai shigar mutunci, daga mai bonshirt da vest sai mai three-quarter singlet. A can falon ƙasa, wanda shine na uku a jerin faluka uku da kai tsaye zai kawo wa sashen iyalan shugaban ƙasa, Rauda da Basma da Bilkisu ne zaune. Bilkisu na daga gefe tana aikin nata na karatu da bincike-bincike. Basma da Rauda na kallo a laptop ɗin Basma ɗin cike da shauƙin fim ɗin. Sai Mama Ladi da ke gefensa tana saƙar hannu, wadda alama ya nuna kayan sanyi ne na yara, sai dai rabin hankalinta na kan talabishin da ake nuna maimaicin labaran daren jiya. Sanye cikin ƙananan kaya na shan iska ya fito. Baƙin turosa dogo mai layin fari guda biyu a gefe da gefe, sai baƙar t-shirt, kayan sun masa matuƙar kyau. Kasancewarsa mai hasken fata, sai dai fuskar san babu ɗigon fara'a, alamar barcin da ya bai gama sakinsa ba. Duk da dai dama ba wai ya cika yin fara'ar ba ne sai ga wanda ya ga dama. Tsaf falon yake a tsaftace, ga wani kamshi na musamman na tashi mai saka nutsuwa da kwanciyar hankali. Daga can gefe, cikin teburin dining yake da kayan breakfast kamar yadda Kuku bai gajiya da shiryawa a kullum. Duk da bai taɓa ganin alamar wanda ake yi da shi ya ci ba sai matar gidan kawai. Duk da yunwar da ke cin cikinsa, maimakon ya nufi dining ɗin kai tsaye, sai ya samu ɗaya daga cikin kujerun falon ya zauna. Yana ƙoƙarin kunna talabishin su Lubna suka fito daga corridor ɗin bedroom na Rauda suna kwasar dariya. Tiris suka yi a tsaye suna duban wanda ba su yi tunanin gani ba zaune hakimci a falon. Yayin da Ramadan ya tsam shi ma domin shigar muryoyin dariyar ƙannen nasa cikin kunnensa. Da shi san bai ma san da zamansa a gidan ba, ko ya ce ya manta da batun zuwansu. Duk da kuwa ma ta jima da sanar masa za su dawo nan da zama kafin ta dawo. Amma jin Baffa da Anna babu wanda ya masa maganar ya sa shi ɗaukar mahaifiyar tasa ta janye batun, duk da a yanzu haka tana ƙasar Ingilan ita da fa. A hankali ya ɗago idanuwansa ya zuba musu, tare da watsa musu wani irin gigitaccen kallo da ya gama kiɗima su gaba ɗaya, har fitsari na neman kubce ma wasunsu. Dan a rayuwarsu ya yi matuƙar tsanar shigar banza. Shi ko akan iyalinsa ne bai cika son ganin matarsa da ƙananan kaya ba anyhow. Sanin dokarsa ya saka Labana da Manira kwasa a guje suka koma hanyar da suka fito, yayin da Aina ta dabirce matuƙa. Dan tun ran da ya kama ta a US tana aikata abin da bai dace ba suke wasan ɓuya. Ta kuma haramta wa kanta zama duk inda za su haɗu tun da ya dawo Naya, ko maganar haɗa ta aure da ake da shi tana matuƙar buƙatar hakan, dan tana mutuwar son Ramadan tun ba yanzu ba. Sai dai tana fargaba da sanin maiwacin hali ne ya amince da aurenta. Shi yasa ta fi yarda da zuga mahaifiyarta Adda Asma akan tarwatsa auren Ramadan ɗin kawai. Tun kafin abin da ta hango a cikin idanuwansa ya fita a fatar bakinsa ya sake gigita ta, ta kai durƙushe ƙasa. Sai kawai ta tafi da rarrafe don bata san ta ya za ta miƙe ma ta yi gudun ba tsabar rikicewa. Wani irin numfashi Ramadan ya ja na tsananin ɓacin rai. Lips nashi ya tura cikin baki ya ciza da ƙarfi, yayin da zuciyarsa ke ambaton sunayen Allah domin sanya kwantarolin fushinsa. Tsawon mintuna 2 ya buɗe idanuwansa, tare da miƙa hannu ya ɗauka telefon ɗin da ke bisa coffee table na kusa da shi, sai kuma ya shiru da tunanin wayar ina zai kira. Telefon ɗin ɗakin Rauda ya kira, sai dai har ta katse ba a ɗauka ba. Siririn tsaki ya ja, tare da mai da akalar kiran zuwa ta falon ƙasa, don iya nan ya san za ta iya zama in har ba ta bedroom da nan falon upstairs. Da sauri Mama Ladi da ta ɗaga kira ta miƙo ma Rauda da suka mai da dukkan hankalinsu a kallo ita da Basma kan wayar. Ta ɗago da sauri tana duban Mama Ladi da ke miƙo mata kan wayar. Su ma su Bilkisu ita suke kallo. Ranki ya daɗe, ina ga daga sama ne kiran nan dan ba a yi magana ba. Komai Rauda bata ce ba, ta kai wayar kunnenta da tunanin ko su Lubna ne. Aminatu, ki same ni yanzun nan. Duk da ba kowa ke kiranta da wannan sunan ba, hakan bai hana gabanta faɗuwa ba. Ta yi saurin duban upstairs ɗin a ɗan firgice. Jin ƙarar ijiye wayar da ya yi ya saka Rauda miƙewa har tana cin tuntuɓe da ƙafar Basma. Allah dai ya hana ta kifawa Bilkisu ta tare ta. Yi a hankali Anty Rauda, kar ki ji ciwo. Kai kawai ta iya jinjina ma Bilkisun, ta yi ƙoƙarin fara haura step ɗin da ɗan gudu-gudu. Duk da hakan bai hana bayyana nutsuwarta a tafiya ba, wadda ta zame mata halitta tun bayan da ya Sayyadi ya saita mata rayuwa. Ramadan da ke zaton ganin bullowarta dama daga downstairs ɗin ya shiga watsa mata kallon da tun kan ta ƙaraso hanjin cikin ta suka fara barin jikinta, sauran kayan ciki suna kaɗawa. Tana masa kallon mutum mai ƙarancin kirki, amma kallon da yake jifanta da shi a yau ya yi tsanani da yawa. Gashi bata san akan me yake yi ɗin ba kuma, dan ko da wasa bata taɓa kawo ranta tunanin zaman su Lubna a saman zai iya fusata shi ba, tunda ta ga dai ƴan uwansa ne ai. Bilkisu ta tura books ɗin gabanta ta miƙe da sauri tana gyara gyalen jallabiyar jikinta dan ba ta raba ɗayan biyu, su Aina'u ne. Upstairs ɗin ta fara haurawa da sauri-sauri ita ma, don haka Basma ta miƙe ta bi bayanta. Hawowar su Bilkisu saman yayi daidai da ƙarasawar Rauda da ke ta ambaton.
Sunan Allah gabansa, dan bata taɓa cin karo da irin kallon muzanci da yake mata ba a wajen wani mahaluki. Turis Basma da Bilkisu suka yi ganin wanda ba su yi zaton gani ba su ma, dan duk zaton su su Aina ne ai suka yi kiran Raudan ta landline. Ganin fuskar yayin nasu ya tada hankalin su Bilkisu, nan kowa ya san idan ya fushi fita hayyacinsa yake yi. Duk da dai ba su san dalilin kiran Raudan ba, amma tsoron da suka gani akan fuskar ta ya saka su shan jinin jikinsu su ma. Cikin ƙarfin hali Bilkisu ta ambaci sunansa cike da ladabi da shakka. "Yaya?" Wani shegen kallo ya watsa mata ita ma, sai dai kafin ya ce komai wayar jikinsa ta hau ringing. Ya san maci, don haka ya ɗaga yana jin numfashi da ƙyar tsabar ɓacin rai. Baya raba ɗayan biyu, su Munira ne suka yi kiranta. Ba wata magana ta bari suka yi mai tsayi ba, don bata bashi damar cewa komai ba ta yanke wayar. Ransa ne ya ƙara ɓaci yana ajiye wayar Bilkisu da ta fahimci wadda ta kira sa saboda sunanta da ya ambata a farkon wayar ta kai zaune gabansa a ƙasa. Cikin tausasa harshe ta ce, "I'm so sorry yayanmu. Wallahi ba laifin Aunty Rauda bane ba." Tsaf ta zayyane masa komai a ran da suka zo, komai bai ce ba. Sai dai ya tura hannunsa cikin gashinsa tare da jingina bayansa da kujerar ya wani lumshe ido. Tsawon minti 1 kafin ya buɗe su a hankali suka sauka akan Rauda da Basma ta riƙe mu hannu gamgam saboda lura da yadda jikinta ke rawa ɗazun. Ta san dole ne ta ji tsoron yayansa a irin yanayin nan, tunda ba taɓa gani ta ba maybe. Ko su da suka saba gani a duk sanda ya birkice irin hakan tsananin tsoronsa suke. Janyewa ya maida ga Basma, "Kira mun su." Kanta ta jinjina masa kafin ta zara hannunta da cewa to. Da hannu ya nuna ma Rauda kujerar gefensa, zama ta yaɗa tana ci gaba da ambaton sunayen Allah. Babu wani jimawa suka fito su duka, kowace da zabgegen hijab kamar matan liman. Gabansa duk suka ƙarasa suka zube, kowace kai a ƙasa. Hakan ba ƙaramin mamaki ya ba ma Rauda ba, duk da halin da take ciki ita ma a ranta al'ajabin yadda suke tsoronsa take yi. Ga su dai manya da su suma, ita dai tana zaune a inda take, yayin da har Basma a yanzu take a gabansa duƙe. Bai wani tsaya tambayar su ko jin ta bakin su ba ya fara magana a natse, amma murya a kausashe. "Na ba ku mintuna 10 kacal ku tattara ko matsan ku koma sashin baƙi. Idan kuma har na kuma ganin wata da 'yan iskar kaya a jikinta, wallahi wallahi ba za ta sake taka kafar ta gidan nan ba har na bar su 'yan iska kawai. Matata kuma kar ku fasa mata duk abin da kuka yi niyya tare da kai magana wa ma ina daidai da ku." Daga haka ya musu nuni da su miƙe su bar wajen. Sosai Rauda ta yi mutuwar tsaye akan furcinsa na ƙarshe. "Matata kuma kar ku fasa mata duk abin da kuka yi niyya da kai magana wa ma ina daidai da ku. Menene dalilin sa?" Bata da mai bata amsar nan, don haka ta ɗan saci kallonsa ta gefen ido. Ta janye a hankali saboda wani shegen nishin takaici da ta ji an saki a kusa da ita. Munira ta watsa mata wani irin kallo na zaki san ko mu su waye. Ta bi bayan Sulubana da tuni sun nufi ɗakunan nasu suka tattara kayansu. Dafa ta Basma ta yi ganin kamar ta tsorata da abin da Munira ta yi. Cikin raɗayin da yayansu ba zai ji ba ta ce, "Kar ki wani damu kanki, babu abin da suka isa su miki. Dan wallahi duk tsoron yaya suke kamar mutuwarsu. Iyakar iskancin su na bayan idonsa ne. Kuma tunda mu ma muna gidan ko kallon banza suka miki sai ya ji." Kanta ta girgiza ma Basma a hankali ita ma ta ce, "A'a dan Allah kar ku ƙara faɗa masa Basma, wannan ma da kun bari na masa bayani yadda ba zai zarge su ba. Tab wai tsoron su kike ji, to wallahi ki ma cire, dan su Anti na wutar kara ne sai da izo, kar ki yarda su ga rauninki, za ki sha wahala. Gara ki fito musu a mara kunya ke ma dan nan gidanki ne, kowa ya zo zai zauna ne ƙarƙashin ikonki. Yanzu dai ki samu yayin ki bashi haƙuri dan yana son idan ya fushi ko da baka da laifi ka bashi haƙuri." Duk da maganganun Basma sun yi tasiri a ranta sai bata nuna ba, har ga Allah kuma tana jin daɗin zama da Basma da Bilkisu a gidan. Ganin kowa ya fice a falon har su Aina riƙe-riƙe da akwatin ya sa Rauda yanke bin shawarar Basma, sai da ta ɗan ƙara jin sakanni da fitarsa kafin ta dubi inda yake kamar kazar da ƙwai ya fashe mu a ciki. Duk da ya ji alamar idonta a kansa, bai motsa ba. Rauda da ke a zaune kanta a ƙasa ta ƙara damƙe bakin ɗan kwalin atamfar jikinta da ta yafo a kanta. Sannan ta ɗan zamo jikinta a kujerar kaɗan. Zani da riga ne sun mata matuƙar kyau don an yi ɗinkin daidai jikinta. "Don Allah ka yi haƙuri ba za a sake ba," ta yi maganar a hankali, kamar kuma za ta fashe da kuka. A nan ɗin ma bai ko motsa ba, sai dai ya ji ta sare don shi mutum ne mai ƙarfin ji, shi yasa Anna ko gulmarsa ba ta yi inda yana gidan. Tsawon mintuna 2 har Dauda ta saka buɗe baki za ta sake ba shi haƙurin, sai ta yi shiru saboda ɗagowar da ya yi daga ɗan jinginar jikinsa da ya yi da kujera, yana sauke mayatattun idanuwansa a kanta. Za ta iya jure zama waje ɗaya da shi, amma ba za ta iya jure kallon da birkitattun idanuwansa suke mata ba, saboda suna da wani irin kaifi da kwarjini a gare ta na musamman. Kallonta yake sosai kuma kai tsaye wanda ta rasa me yake kallo ne a jikin nata, dan ta kasa dubansa ita, tsabar kunya ji take kamar ta nutse a wajen ta huta.
Sai da ya mai isarsa ya janye idonsa ya maida ga agogon da ke a tsintsiyar hannunsa. Ba tare da amsa ban haƙurinta ba ya ce, "Ina buƙatar abinci." Daga haka ya sake ɗauke kansa ya maida ga talabishin ɗin da ke ɓaɓatu a katafaren falon da ya fi kowanne falo haɗuwa da tsaruwa a gidan. Numfashin da ya toshe mata maƙoshi ta ja da ƙarfi ya wuce a cikin ciki, ta feso su a hankali. Nan ta miƙe, sai kuma wani irin fargaba sun mata a zuciya. Don ta san dai akwai breakfast ɗinsa a dining. Tana shakkar nuna cewa za ta haɗu wani, bata san amsar me zai biyo baya ba. Rashin mafita ya saka ta nufar dining ɗin, ta shiga buɗe abincin wajen kusan kala uku. Sam hankalinta bai kwanta da su ba, don haka ta sake dawowa inda yake zaunen tana kai durƙushe gabansa. Ya mata nuni da kujera. Babu fuskar yin musu, sai kawai ta kai zaune a ɗofane kamar ɗazun. "Dama zan ce ko a duba lunch don wancan sun huce." Shiru, bai amsa ba, hakan ya sa ta ɗan ɗago ido ta sace kallonsa, sai ta ga ita yake kallo. Sai dai tana ɗago ido ya janye nasa cike da basarwa. "Duk yanda kika yi yayi," ya bata amsa tun kan ta ce wani abu. Tsam ta miƙe a wajen ta nufi downstairs, shi kuma ya ci gaba da kallonsa, a zuciyarsa na kisima masa wani abu daban akan Rauda. Baya buƙatar buɗewar idanuwanta da yawa, sai dai a matsayinsa na shugaban ƙasa yana buƙatar matarsa ta zama mai buɗaɗɗen brain ko don mu'amala da mutanen da ke a cikin gidan da ma masu shigowa. Bai cika son macen aurensa mai ƙarancin shekaru ba, amma shawarar Bafi ta sa hakan baya damunsa yanzu kuma.
Cikin sa'a, Rauda ta iske cooks ɗin gidan na shirin tsara abincin lunch. Ogansu tsaye akan mai shirya abincinsu. Duk da dama wannan kicin ne da iyakar su wanda ya shafi sashen kawai ake ma girki. Don haka ta dakatar da shi akan a tattaro breakfast da ke sama, za ta yi ma shugaban ƙasa lunch da kanta. Kuku ya so yin magana, sai dai babu fuskar hakan. Sai ya miƙa mata book ɗin da ke ɗauke da tsare-tsaren abincin da Ramadan ke ci saboda yanayin lafiyarsa. Tana tsaka da dubawa Bilkisu da ta wuto a falo ta shigo. Don iya sulubuna kawai aka maida sashen baƙi da ke a falo na biyu. Cikin 'yar tsokana Bilin da ke hawa saman cabinet na kicin ke faɗin, "In yau da alama amaryarmu da kanta za ta yi babban yaya ango girki kenan." Murmushi da kunya ne suka lullaɓe Rauda lokaci guda, ta sa book ɗin ta ɗan kare fuskarta. Littafin Bilkisu ta amsa tana dariya, ita ma da sake faɗin, "Ya yi kyau, my sweet aunty. Dama na so na baki shawarar nan tun ran da muka yi na dare ɗin nan. Ina ga yana da kyau ragamar girkin mijinki ya dawo hannunki, ba wai ki bar ma kuku ba, tunda ke special first lady ce da ta bambanta da na baya. Tunda na ga yaya ya fi buƙatar ganin ki a gida kawai, ko muryar ki bai son fita."
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka, ko ranar nan ba kya ji?
Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi, zan je kantin kamshi in kwaso rabona.
Kantin kamshi kuma?
Kware kuwa, kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari, wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi, kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je.
Kai kai, ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba, sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kin fato, tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata, ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki. Saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Su ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai ko idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago, kamar yadda na faɗa miki, yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo.
Yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba. Suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban. Suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida.
Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gore!